قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يبيع حاضر لباد. Kada ɗan birni, alhadiru almuqimu bil balda wal badi albadawi, ma'ana ɗan birni kada ya sayar ma ɗan ƙauye, kamar yadda muka ba da misali. Amma a dillanci ya halatta in za a cuci ɗan ƙauye za ka tashi ka hana, ko sarkin kasuwa zai hana ko. قال حدثنا العباس ابن عبد العظيم العنبري، أليس كذلك؟ قال حدثنا عبد الرزاق قال أنبأنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبيع حاضر لباد. قلت لابن عباس: ما قوله حاضر لباد؟ قال: لا يكون له سمسارا للالك. باب النهي عن تلقي الجلب. إيه؟ حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا سفيان بن عيينة عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يبيع حاضر لباد، دعوا الناس يرزق الله بعضهم من بعض. To akwai wata riwaya shi aka ce da'un nasa fi gafalatihim, wannan kalmar fi gafalatihim babu ita. Da'un nasa, ku ƙyale mutane, Allah na azurta wani ne daga wani. Shi dan kauye da ya kawo kayan sa ya sayar naira 40 ya ci riba mai yawa, yana murna zai je kauye zuba kamar shi. Wanda ya samu naira 40 shi ma za shi sayar naira 50 ko 45, wanda ya sayar 45 shi ma za shi sayar naira 50. Kaga amfani ya yawa kenan ko. Yadda'un nasa, ku ƙyale mutane, yarzuqullahu ba'dahum min ba'd, Allah na azurta wani sashi ne daga sashi. Sai mutanen kauye su yi noma sun kawo birni, sannan kai dan birni ka iya kada hulan ka, baka ci abinci ka koshi ba za ka sa riga ka sa hula kana tafiya kana takama. To shi zai noma ya kawo abinci ya zo ya sayar. Da ya zo ya sayar, wannan ya saya shi ma ya sayar ya samu riba. Wannan ya ka gani Allah ya azurta ‘yan birni jikin ɗan kauye ke. Shi yasa rayuwa ba birni ba za ta zaunu ba sai da kauye ke. Ko zai yi kowa ya kada hularsa yana tafiya kan titi ya hau mota, to waye zai mana noma? Waye zai je noma? Babu. To ya za a rayu kuma? Shehu ya ba rayuwa ai sai da noma ai. Noma tushen arziki, noma tushen arziki. Abin da yasa aka shiga wahala, an dogara kan man fetur, kuma abinci shine arziki, noma tushen arziki, kiwo, noma, mene da mene da mene baki ɗaya arewa ke kai mu kudu. Tumatiri ne, tattasai ne, abinci ne, komai da komai, sai da arewa su ma za su rayu. To amma sai kai ma ka daina noman, ka dogara kan man fetur, kuma man fetur na wajen su, sai su ce maka me? Eh? Sai su ce maka ci ma zaune. Amma da za a tsaya a yi noma ɗin, a ina man fetur sha za su yi? Suna da motocin da za su yi amfani da man fetur ɗin? Ba su da shi, sai sun nemi kai da shi. Amma na je na makale, ka makale, kowa man fetur, kowa yana son kuɗi da wuri. To shi kenan sai matsalar ta tsaya haka. Waye zai je noma? Waye zai je shekara 50 yana manomi yana noma? Jikarsa ko ɗan ƙauye ya je ya zama chairman local government wata uku ya fi kowa kuɗi. Sai kowa ya jefar da noman, shi ma ya je ya tsaya cikin shiga cikin siyasa. Eh, ga hanya shi kenan. To shi ne rayu, abin da ya sa rayuwar ta lalace kenan. Eh. Eh? Yarzuqullahu ba'dhum min ba'din. Eh? Eh. Shi abin da aka hana kenan ai. Amma a cutar me?
A'a, ga an gada me? Ana maganar shari'a, kana maganar an gada. Me ya rikitar da rayuwar duka? An gada din. Na gaji ubana yana yin kaza, shi yasa ya zama shari'a. Da a ce ubana yana da abin da zai iya zama shari'a, me amfanin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? In ubana ko malamina ko shehuna zai kyautata abin ya abu ya zama shari'a, me amfanin aiko manzon Allah? Ba shi da amfani. Manzon Allah shine kadai in ya kyautata ya ce abu yayi yayi, shi kadai. Amma ubana da ubanka ko malamina ko malaminka ko shehuna ko shehunka, su ma abin da ake nema su bi manzon Allah, ba su zauna su ma suna shari'antawa ba. Eh? Na me? Ai na fada tun farko na ce kar a cutar da shi, la darara wa la dirara. Ban ce ya halatta ai dillancin ba, amma kada a cuci shi ɗan kauye, kada a cuci ɗan birni. Ana son kowanne ne da'un nasa yarzuqullahu ba'dahum min ba'd. Wa ya faɗi wannan magana? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To za mu ga inda manzo Allah da kanshi ya tashi insha Allah.
Bayan da malam ya cewa wanda ya tsira abu da ₦40 yana samu abin nan. Nan kai misali da cewa rago 20,000 ba tun shi da kawai 20,000 yana ya samu kuɗi. Sai sakin kafin da shi ya hana ya ce a ya haka. Abin da yake na kasuwanni shi da malam ya so wannan.
A to yanzu so kai ka hada ni da sarkin Turke. Ana ce ma ga abin da manzo Allah yana faɗa, kana cewa ga sarkin Turke. A'a, sarkin Turke, sarki ko gwamna a sa malami mai wanda ya karanta risala ko muktasar ya zama sarkin kasuwa. To da sarkin kasuwa da sarkin Turke wa ke da iko? Amma sarkin Turke ƙarƙashin sarkin malamin kasuwa yake. Abin da ake yi kenan. Amma an ƙyale kowa ya abin da yake so. Yaushe za a taba zama lafiya? Ba za a taba zama lafiya ba. Sarkin Turke ba ya gada ba ne ba, da a ce tun farko din inda ya gada din shi ma da malamin sarkin kasuwa, limamin malamin kasuwa, shi ma haka zai gado ya gadar masa. Amma an ƙyale abu ya lalace, kowa zai gaje shi a lalace, na ruwan shi ma haka ya gada. A'a, ba haka suka cewa inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim. Qala awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alayhi aba'akum qalu inna bima ursiltum bihi. Shi wannan matsala ce ai tun farko ne haka. An daɗe ana yi. Wannan kuma cutar yana kai da kake ji da kinin bibi din cutar da kai yake. Babu riban da zaka samu ciki komai, kullun koma ba kake. Lokacin da Annabi Musa aka je da aka yi duk aka yi abin da aka gama, ya ce za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, sai ce ya qaumi ista'inu billahi wasbiru. Ya qaumi ista'inu, as-sin wa ta'li talab, ista'inu billahi wasbiru, innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal 'aqibatu lil muttaqin. Zauna ka ce iyayenka, malamanka, shehunanka, Allah ce wal aqibatu lil muttaqina. Baya yiwuwa ka zo kana jayayya da manzo Allah ka zama min al muttaqina. Wallahi kana zaune za zo a ƙwace garin naka, a unguwan naka, abin da kake gani kai ne in sai a karɓa. Sai wa ista'inu billahi wasbiru, innal arda lillahi, kasa ta Allah ce, yurithuha man yasha'u min ibadihi. Wanda ya ga dama, ba wanda ni na ga dama ko wanda ga dama ba fa. Kana zaune in baka yi wa qul imalu fa sayarallahu malakum rasulu wal mu'minuna. Ka tashi kai aiki, abin da Allah ke kallo kenan. A'a, idza iftakharta bi aba'in lahum sharafu qulna sadaqta walakin bi'sa ma waladu. Wa laysa al-fata man yaqulu kana abi, innama al-fata man yaqulu ha ana za. Ba ga masallatan ko ina ba, ba ga kowa na da masallaci ko gidan shi ba. Kai ma ka buɗe Buhari ka karanta, ka buɗe Muslim ka karantar, ka buɗe Tirmidhi ka sunna, littafin sunna kana karantarwa, kai ma kai Arabiya. Zai hadu da cikas. Kitabul i'tisam bis sunna, babu jinabil bid'a. To me zai ce ma mutane kuma? Kuma kana karanta kana sallallahu alaihi wasallama, wallahi zuciyarka ba ta so.
Ba shi ta saba ba. Radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Abin da ka saba ke. In ba haka ba kowa zai iya je karanta, amma in zai karanta hadisan manzon Allah zai soke kansa, zai rusa kanshi. Ba yadda za ka karanta Buhari, Muslim, Tirmidhi, kitabul i'tisam bis sunna. Wai me kenan? Riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya za a yi? In ya ƙarya za a ji shi duniya, za a yi ca a kan shi. In ya faɗi gaskiya ya soke kansa kenan, ya rusa kansa kenan. Babu tinabil bid'a, babin da ya zo na a nisace bid'a. Saka fassara zuciyarka ba ta so, ranka baya so. Shi yasa in suna karanta sai ga fuskar su a murtuke, ba sa jin daɗi, ba walwala, ba daɗi. Amma dan wata azumi kowa zo yayi tafsiri, kowa zai iya yin tafsiri, kowa zai yi tafsiri. Lokacin da Sayyidina Ali ya ce Abdullahi dan Abbas, ka je ka ja da khawarijawa, ya ce khuzuhum bis sunan la ta'khudhu bil qur'ana fa inna al qur'ana hammalatu awjuh. Khuzuhum bis sunnah la ta'khudhuhum bil qur'an fa inna al qur'ana hammalatu awjuh. Yace sunna ita ce kat, amma alqur'ani kowa zai samu ya shiga cike ce shi ma kaza, shi ma kaza, shi ma kaza, shi ma kaza. Inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara, sai suka ce me? A'a, shi'a suka ce me? Baqara ne Aisha. Abin da suke so kenan su ma. Waye sai ce musu a'a? Kowa abin da yake fada kenan, kowa abin da yake fada. Amma sunna fa sai ta kawo qaulul fasl. Duk malamai za kitabul i'tisam bis sunna, babu shinabil bid'a, wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To shikenan kafin a gama Buhari ko Muslim ka rusa kanka 100%. Ka kafa me? Ka kafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake wajibi kenan akan ka shine kadai zaka yi Allah ya taimake ka. Amma wallahi duk wani makhluki da kake mara ma baya, kake kare shi against akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi Allah ba zai baka nasara ba, za ka ci nasara ba. Da ya ce innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Bari ya taho ƙarshen duniya, ya taho ƙarshen duniya, in Allah da manzon sa yake bi sai Allah ya ba shi ɗaukaka. Wallahi sai Allah ya ba shi ɗaukaka. Kana ji kana kallo ƙasar da aka haife ka kuma ka rasa yadda za ka yi. Ka jefar da shiriri za ka kama hanya, ka ga yadda Allah zai baka ɗaukaka. Amma ka kama tashar daji. Abinda Annabi Musa ya yi shi kenan da al'ummar sa Fir'auna, aka buga, aka buga, aka buga, ya ce kaga babu dabara, duk wanda abu ya zama masa hanyar ci da shi, kar ka bata lokacin ka, ba za ka yi hana shi abin da yake ba. To ya za a yi? Ista'inu billahi, ku nemi taimako daga Allah kadai, wasbiru, ku yi haƙuri. Saboda me? Innal arda bitawkid, tabbas dahir kasa ta Allah ce, kasa ta Allah. Yurifuha man yasha'u min ibadihi, yana gadar da ita ya baiwa wanda ya ga dama cikin bayansa. Wal aqibatu lil muttaqina, kyakkyawar karko na ga masu tsoron Allah da masu kare manzon Allah da masu kare malaman su, shehunan su. Wane ne zai shiga cikin muttaqina? Masu kare manzon Allah. Manzon Allah shine imamul muttaqina. To amma abu ya zama hanyar cin abinci, ko abu ya zama tun da tun farko ma kana jayayya da manzon Allah, Allah ba zai sama basira a cikin zuciyarka ba fa. Kana mamaki menene da menene, mai magana ɗaya ne, murya ɗaya ce, abin da ake fara ɗaya ne, amma inda maganar za ta shiga ta sha bamban, inda maganar za ta shiga ya sha bamban. Wani yana ji sai ya shiga yana so. Sayyidina Abubakar, manzo Allah na fada ya ce ji alal aini war ra's. Abu Lahab fa manzon dole ba yadda za a yi da shi. Mai maganar ɗaya ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma qabiliyan wannan zai karɓi, masu karɓar maganar sun sha bamban. Ana fara masa sayyidina Bakar ya ce alal aini war ra's, sayyidina kowa ya karɓa.
Abi Lahabin fa abadan bayan da za a yi, kuma bayan da za a yi taron jama'a su barka kasan gaskiya fa. Nadir ibn Haris da ya je dukkan manzon Allah da karatu ya je ce mu taron Quraysh, kai na ji fa abin da Muhammadu ke karanta, inna bihi la halawa wa inna bihi la ya yaba shi baki ɗaya, ba abin da muke tsammani ba ne. Amma da aka zo ba ya ce ai wannan in huwa illa kaza, in huwa illa qawlu bashar, in ba haka ya faɗa ba, ya faɗi gaskiyan. Amma da aka zo Abu Talib ya kai ya ammi kul la ilaha illa kalimatan uhajju laka biha inda Allah, ya ce kaman zai faɗa sai abu miyagun abokai su zo, atarghabu an millati Abdul Muttalib, zaka bar aqidan Abdul Muttalib wanda muka shekara miliyan muna yi, an daɗe ana yi. Sai kasa faɗa, amma da kanshi ya ce wala qad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyan al-bariyati dina, ba dan tsoron zargi da abin kunya ba, lawajadtani samhan bi zaka muti'a. Duk wanda ka sani yanzu wallahi ya fi ka sanin sunna ita ce gaskiya, amma shekarar 50 yana karɓan kuɗin mutane, ya shekarar 50 yana saka mutane, ya shekarar kaza yana yin mutane, ya za a yi kuma jabir ke ja da ba ya yi ribas? Wallahi ba zai yi ba, ba zai yi ba. Amma wai mutum ya ce bai san sunna ita ce gaskiya ba, bai san man da me ka shiga musulunci, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna, kawo sunan shehunka ko ubanka ka gani, ba zai taba yiwa ba. Wa ashhadu anna muhammadan, shine aka ce tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma wa sifat, tauhidul ittiba. Ka kadaita manzo Allah, tajridu mutaba'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, shi kadai ya taho maka da addini. In ka ce to ai to in ni yanzu in ce ubana ya koya min abin da yake shine daidai, to me to da ya me amfanin aiko manzo Allah ba? Aiko manzo Allah ba, manzo Allah ba shi da amfani kenan. Kuskure ne wallahi tallahi kuskure ne. Kuma ka gode ma Allah da ya shirye ka kan hanya, ka gode ma Allah. Me magana ɗaya ne, amma masu karɓan maganar, masu jin abin shikenan sun sha bamban, kowa da yanda yake ji. Ko kai kana da wannan a cikin rayuwarka, ko kai kana da wannan a cikin rayuwarka. Lokacin da zaka tashi da tsananin sanyi lokacin hunturu, hannunka kamar zai kage, ya kake yi? Kai me don yayi me? In ka ɗebo shayi ko kunu mai zafi don yayi me? A'a, to ya me yasa ba baki ɗaya ba ne ba, ba iska ɗaya take shigowa ba. In ka kunna kendar ka gama sai ya me? Sai ya mutu. In ka sa yayi ka kuka bai tashi ba yana hayaki sai ya me? An bakin aka canza ko iska aka canza. Me yin abin ɗaya ne, waɗanda ake yi ma ɗin ne su ne suka sha bamban, su ne suka sha bamban. Shi ne kawai kada ka ji mamakin cewa to wani su ba za su sun sani Allah bai musu muwafaka su bi ba, sai ya za ka yi? Eh, sai na Bakar ya karɓi kiran manzon Allah, sai na Abu Lahab fa sun fi shi zama wa Larabawa ne, shi ba Balarabe ba ne, ba Quraishi ba ne ba, ba shi da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai iya larabcin ba ne ba, ya ce a'a. Kuma aka saukar da tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min Masad. Haka ake karantawa. Abu Lahab na da ran shi har ya mutu, ya kasa ya fito cikin jama'a ya ce to ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ba ya karyata wannan ba kenan ba, ya kasa har ya mutu akan haka. In ay wal aqibatu lil muttaqin. Ba haka ba ne ba, me maganan ɗaya ne, amma wanda zukatan da ake shigar da maganan sun sha bamban. In ka kunna kendar ka gama karatu sai ya mutu, in ka kunna kwan fitila zai mutu? Ba zai mutu ba.
Akar maka ko manzo Allah wata sabon sai ka faɗi magana kowa ya ji abin da yake tsammani.
A'a, sai Allah ya ma muwafaka fa. Allah ya mana gamo da katar, Bahaushe ba haka yake faɗa, shine muwafaka. In Allah ya ma muwafaka shi kenan.
Kana gani sai ka ji saukin abu, yana gani sai ga mana nabdu harajan, sai ga yana jin kunci a cikin ransa, cikin zuciyarsa, baya son aji. Babu nahai an talaqqil jalab, ko babin da ya zo na an hana a je a tari fatake in sun shigo da kaya kafin su zo kasuwa, ka je bayan gari ka tsare su ka saye, a ka bar su shigo da shi kasuwa tukunna, kar ka zalunce su ko eh. Yanzu kowa kuɗi yake zance wannan halal ne wannan haram babu, kuɗi ake so, ana son a samu kuɗi ne, ana son a tara kuɗi ne. Wa yake zancen bincike halal ko haram? Kuɗi ya zo shi kenan. Alhalalu ma halla fi jaybik wal haramu ma lam haramu shine abin da baka samu ba, duk abin da ka samu halal ne. Wai kuskure ne. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا أبو أسامة عن هشام.